والذين اتخذوا مسجدا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 22 ga watan Ramadan, za mu shiga ko mun shiga ma kenan daren 23. 23, domin gobe Juma'a 23 kenan. In dai azumi ba zai zama 30 ba, gobe Juma'a ta ƙarshe kenan a watan Ramadan. Falikulli bidayatin nihaya. Idan wannan yana da buƙata lallai mu tattali na ladduban Juma'a. Wani kasala kasala duk mu bar shi, mu yi ƙoƙari mu zo Juma'a da wuri, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar. Man magagarin ruwa ba ko ba dafa ruwa, sharp sharp kawai yi wanka fit. Man ghassala waqtasala wa bakkara, ka buga sammako, wa bakkara wabtakara, biyu ken, ka bugo sammako, wa masha, ka taho da kafa, wa lam yarkab, wa dana min al-imami, in ka zo ka zauna kusa kusa, kar ka je can baya ka ce wai kai zaka jingina. Kaga nan ba gurin jingina ko gaba ba gurin jingina, layi na biyu ma ba gurin jingina, sai layi na nawa? Kar ka yi surutu. Kaga dan agaji kenan ya ce gyara, limai na kuɗu ba dan gyara, ce baran gyara ba, kalas, duk sun barar da ladadakin su. Idan wannan dole mu koya ma kanmu tsari. Kaga da kowa zai zo ya shuru ya zauna ya yi fakin daidai, khalas, ba bukatan a yi surutu kuma. To duk taku ɗaya daga gida fa zuwa masallaci, amalu sana siyamiha wa qiyamiha, azumi shekara Allah zai baka duk taku ɗaya. Sannan qiyamul laili na shekara fa, ka ta azumin Ramadana kana qiyamul laili. Bawan Allah da zai fito daga gida, ina ga har kiyama ta tashi ba za ka kamo shi ba, har kiyama ta tashi ba za ka kamo shi ba. Domin shi duk taku ɗaya fa azumin shekara, qiyamul laili na shekara. Kai kuma yanzu ka tsaya tare da liman har aka ƙara sallah, me za a baka? Husiba lahu qiyamul laila, tak tak tak, za a baka kai qiyamul laili na dare ɗaya ne tak. Yanzu ka tsaya da liman tun daga farkon sallah har zuwa ƙarshen sallah, za a baka ladan dare ɗaya. To shi kuma gobe fa ya bugo sammako, shi duk taku ɗaya ne, amalu sana siyamiha wa qiyamiha. Kaga muna barar da ladadakin mu da yawa. Baran tashi fitowa ba sai ƙarfe 1, baran tashi fitowa ba sai 1 da kwata zuwa 1:30, kaga liman ma ya fito ke. Dan sadakan kwan ma da ake bayarwa ma ban samu ba. To in na yi na ma kaina, in kun yi kun ma kanku, in yayi ya ma kanshi, in kun okay, in sun yi sun ma kansu, duk wanda ya da ya ma kanshi. Allah, gobe Juma'a ta ƙarshe kenan, maybe last chance da muke da shi kenan. Sai dai za a yi azumi 30, to sai ya zama Juma'a ta gaba kuma ita ce final final. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu. Ta kaga wannan kenan yana da falala sosai. Da kuma khamsun man amilahunna fi yawmin, hadithin Abu Sa'id, khamsun man amilahunna fi yawmin katabahu Allah min ahli aljanna. An gama. Abu biyar in ka same su a ranar Juma'a, an gama, kai dan aljanna ne. Man sama yawmal jumu'a, kuma kaga muna cin azumi ma na farilla, waraha ila aljumu'a, kuma za mu zo Juma'a, wa shahida janazatan. To Allahu a'lam wa zai tafi, Allahu a'lam. Kowa a cikin mu zai yi tafiya. Wa shahida janazatan, don an ce maka kai ga janaza, kai ƙoƙari. Sai abu na huɗu, wa ada maridan. Ko musamman ana cewa janaza, in dai a asibiti aka rasu, za a ce za a yi janazan ta gurin.
Kaga kenan ka samu janaza kuma ka gaida me mara lafiya, sai kuma ka yanta bawa, tunda ba bayi kawai kai tasbihai an gama. To kaga gobe lokaci ne na samun me, na samun ladaddaki kala kala. Kuma mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga juma'a ta ƙarshe ke, maybe ba ma salati yanda ya kamata. Mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salati mai kyau. Bi idnillahi ta'ala ka sa bukatunka, to zaka ga bukatun sun samu tafiya sharp sharp a gurin Allah. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniya al-akhirah. A karatunmu a gaggauce, yanzu karatun dole ya zama a gaggauce, amma akwai matsalolin da ya kamata da mun tsaya mun karanta su a nitse daga gurin makanikan ahkamul Qur'an, kaman Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad al-Ansari al-Qurtubi, yana kawo mana wasu matsaloli masu muhimmanci, amma lokaci ya ƙure kuma muna targeting mu ƙarashe suratu at-Tauba. To kaga dole mu yi gaggawa kenan. To za mu tashi aya ta 106, faɗin Allah mai girma ɗaukaka, wa akharuna.
بسم الله الرحمن الرحيم. وآخرون اعترفوا وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم.
Allah mai girma ɗaukaka ce wa akharuna. To daga cikin wanda ba su je yaƙin nan ba akwai wa'insu jama'a kuma mutane guda uku ne. Wa akharuna murjauna li amrillah, su kam an jinkirta musu, su ne murjauna, an jinkirta al'amarinsu. Shine murjauna, yani mu'akharuna anil uquba. Su an jinkirta musu akan uquba tukunna, ba za a ce komai akan su ba har sai Allah ya yanke hukunci. Murjauna li amrillah, yani li amrillah fihim bima sha. Yanzu Allah ya yanke hukunci tukunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutane guda uku, su uku ne, su je sai Allah ya yanke hukunci. Su ba su ba da hanzari ba, ce ya Rasulullah, kawai dai shiririta ne kawai, wallahi ya Rasulullah. Ba zo sun yi rantsuwa irin na munafukai ba. Mutum uku ne, sunayensu ya za mu haddace shi? Za mu iya haɗa shi akan sunan Makka. Makka me kenan? Makka akwai mimun, shine Murara ibn Rabi'. Kaga mu Makka, duk da cewa Makka ta fara da me? Da fathul mimi. To akwai Murara ibn Rabi', sai kafun shine wa kenan? Ka'ab ibn Malik. Sai ha babba shine Hilal ibn Umayya. Sune guda uku da Allah ya ce to su je tukunna har sai an gama dandale matsaloli a kansu. To haka nan har sai da aka yi kwanaki 50. Shi Ka'ab ibn Malik yana da doguwar kissa, ce wallahi sai da ya kasance ya takura. Za mu iya samun kissa littafan tafsirai, za mu iya samun kuma farko farko Riyadus Salihin, babun tuba. To Allah ya ce wa akharuna. Yanzu mun gane sunayen su ko? Muka ce za mu iya hada shi gaba ɗaya mai Makka, Murara, Ka'ab, Hilal. Wa akharuna murjauna li amrillah, imma yu'adhibuhum, imma Allah ya azabtar da su in ya so, wa imma yatubu alaihim, in kuma Allah ya so ya karɓi tubansu. To amma daga ƙarshe Allah ya saukar da tuba gare su. Wa ala thalathati alladhina khulifu, su ma an gafarta musu. Khalas, shikenan. Kaga sun faɗi gaskiya amma sun ɗan shiga tsanani. Da wannan ke nuna maka tasirin faɗin gaskiya. Domin ya ce wallahi ya iya baki, ya iya surutu, inda zai zauna ya ce manzan Allah, wallahi manzan Allah kaza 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 kaza. To amma dai yana tsoro. Shi manzan Allah ba ordinary mutum ne haka kamar ni ba. Yanzu yanzu nan kana shirya mai gadan zare, sai Allah zai ce ƙarya yake ya Rasulullah, ƙarya yake. Baka sani ba ko mala'ika Jibril yana gurin, sai wannan maƙaryaci ne. To ya za a yi? Ya ce kai, Sai ce bari ya gaya manzon Allah gaskiyan gaskiya. Ya faɗi gaskiya, har matar shi aka ce ta bar gidan shi ta koma gidansu. Ce to ilhaqi bi ahliki, ki tafi gidanku. To kaga a ce miji ya ce wa matar shi ki tafi gidanku, yana ɗaukan kaifi biyu. Yanzu shi Ka'ab ya ce ki tafi gidanku, amma ba saki ba ne. Annabi Isma'il ma ya ce wa matar shi lokacin da baban Annabi Ibrahim ya zo ce ilhaqi bi ahliki, shi kuma a can saki ne, a nan kuma ba saki ba ne. To kaga wannan yana daga cikin kinaya. Idan mutum ya ce matar shi ki tafi gidanku, to sai an tambaye shi me kake nufi, tsakaninka da Allah me kake nufi? Ce aya ta dame shi ne, fitinanniya ce. Ya ce to ta je ta huta. Abinda kake nufi kenan? Ce eh. Ba sakin ta kai? Ce wallahi ba saki ba ne. To kaga amma shi ki tafi gidanku a matsayin me? Saki. To shi kenan za a ɗauke shi saki. To sun yi kwana 50, daga baya Allah ya karɓi tubansu. To shi ne Allah ya ce wallahu alimun Hakim, kuma lalle Allah masani ne ga ayyukanmu gaba ɗaya, kuma Hakim mai yawan hikima, shi ya san guraren da ya dace da kowa da kowa. Hakimun fi sun'ihi, a wajen ayyukan Allah yana da hikima. To sai Allah mai girma ɗaukaka yake cewa
والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله، وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل، وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون.
Allah ya ce wallazina, yani wa minhumul ladhina, har yanzu daga cikin su ɗin nan akwai wanda allazina takhadhu masjidan diraran, sun ɗauki masjidan diraran, masallaci na cutarwa, masallaci da aka kirkire shi dan a cutar da masallacin farko, shine wallazina takhadhu masjidan diraran wa kufran, kuma saboda kafirci, ba wai imani yasa su suka kirkiri masallacin ba. Ruwa kenan? Okay. Ce to ai masha Allah, kaman daren Lailatul Qadr ya samu ke. In dai an ga ruwa an ga iska, to kaga tun yanzu kawai sai mi shaf shaf kawai kowa ya je da ƙofa. Allah yake cewa wallazina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran, saboda kafirci. Kuma Allah mai girma da kuka ya ce domin suna so su cimma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tafriqan bainal mu'minin, sannan kuma a samu raba kan mu'minai wanda suke irin wannan masallacin, a samu raba kan mu'minai allazina yusalluna bi Quba, wanda suke sallah a Quba, a zo a raba su. Kuma Allah ya ce wa irsadan liman haraba Allah wa rasula, sannan kuma har yanzu suna jiran ga wanda zai zo yaƙi Allah, ya yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min qabl, mana kafin qabla bina'ihi, suna jiran ya zo ya afka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don an tambaye su me yasa kuka gina masallaci, sai Allah ya ce wala yahlifunna, za su dinga rantsuwa da Allah, in aradna illa alhusna, wallahi babu abin da muke nufi sai dai kawai kyautatawa, a kyautatawa miskinai. Kagan an yi ruwa, ai wannan masallacin ba zai isa ba, to ai kaga masallaci na biyu zai taimaka wa masallaci na farko, ai kaga akwai tsananin zafin rana. To abin da za su dinga faɗa ke. Allah ya ce wallahu yashhadu innahum lakadibun, wallahi Allah ya shaida ƙarya suke yi, ba dan haka suka yi masallacin ba, suna so dai su cutar da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan ayar ta kama jama'a da yawa cikin mu, musamman yanzu da ya kasance gina masallaci ya zama ado a cikin al'umma. In kai tafiya ɗaya biyu sai masallaci, ɗaya biyu sai masallaci. Don Sheikh Jafar rahimahullahu ta'ala ya ce wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha, masallatan da muke gina ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ba sunna bace ta Annabi sallallahu alaihi wasallam duk in ka dan yi tafiya ɗaya biyu masallaci, ɗaya biyu masallaci, laysa min sunna. Kuma yanzu a wayansu guraren Ahlus sunna ne suke wannan ta'addancin. Sai ka samu anguwa ɗaya suna da masallatai kusan 20, har alfahari ma suke da wannan. A unguwa ɗaya, in ka tattara unguwan gaba ɗaya suna da masallaci kaman 20. Domin mu a can ai unguwa ɗaya ta fi garin wawa. Eh, yanzu ka ɗauki unguwar Rogo kawai, kamar state take yi a kudu ba, to za ka samu ta fi garin wawa. To yanzu masallatai kawai da suke gurin, ba su fi 50 ba? Kai, me 50? Na sun fi 50 fa wallahi. Masallatai kace kace kawai. To masallatan Juma'a ma a unguwa ɗaya sai ka samu kusan masallatai biyar shida. To shi ma duka wannan sunna ce ta manzon Allah? Wallahi kalla. To kuma su alfahari suke, ai muna da masallatan Juma'a a gari ɗaya guda 50. Kaga wannan yana nuna maka yan bidi'a ne ke. Masallacin Juma'a fa, masallacin Juma'a a gari ɗaya guda nawa? 50. To za mu ji abin da Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala yake faɗa. Yace a wannan ayan akwai matsaloli guda 10. To amma bara mai ɗaukar guda 10 gaba ɗaya ba. To ya fara cewa allazina takhadhu masjidan diraran, sai ke cewa diraran masdarun maf'ulun min ajlihi. To sai ke cewa a nan diraran bil masjidi wa laysa lil masjidi dirar. Shi masallaci ai ba shine mai cutarwa ba ko, wa innama huwa li ahlihi. Yo wanda suke sallah a masallacin su aka cutar, a zo a raba kawukan su. To wayansu malamai suke cewa abbarar, akwai abbarar allazi laka, in an ce abin ka samu amfani, amma wa ala jarika fihi madarra, wa ala jarika fihi madarra shine darar kenan. Kai zaka samu amfani amma makocinka zaka cutar kanka, ka amfani kanka amma makocinka ka cutar da shi. To dirar kuma allazi laysa laka fihi manfa'a, abin da kai in kai shi ma babu amfani, wa ala jarika fihi almadarra, makocinka kuma zaka cutar da shi. Kai yanzu baka samu amfani ba, domin yanzu ka zo ka raba kan musulmai, wani amfani ka samu? Babu. To shi ne Allah ce wallazina ittakhadhu masjidan diraran. To sai ce mas'ala ta uku a mas'aloli 10, mu ɗauki wannan mas'ala ta uku. Qala ulama'una, ce malaman malikiya sun ce. To kaga musamman wanda suke cewa su ƴan malikiya ne. Qala ulama'una la yajuzu an yubna masjidun ila jambi masjidin. La yajuzu. Ina ma'anar la yajuzu? Haramun. A zo a gina masallaci gefen masallaci, ya ce bai halatta ba. Kuma billahi allazi in ka je gurinmu zaka gani. Ga masallaci sai kuma a tsallaka titi kawai. To in dai ba dan titi ba ma, wani lokacin an samu masallata, to zaka samu sahun zai iya haɗewa, sahun wannan masallacin da na wancan. Wannan shi ma sunna ne. Kuma ba wai guri ɗaya ba, ba guri biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Ga masallaci, ga masallaci, ga masallaci, ga masallaci. Kuma duka abin da yake kawo wannan ƙungiyanci shine kawai ƙungiyanci da zafin kai. Yawa, saboda ni maybe zaka ga wando na ɗan guntu ko yanzu da zaka tashi zaka ga wandon ɗan guntu ne. Wani ya maka haka, okay, kai wannan bara mu bisa, sai su buɗe masallacin su. Yau shi mai dogon wando ne, ni kuma mai guntu. To kaga mai dogo zai ce ba zai bi mai guntu wando ba, ko kuma yana sallama biyu ne, wanda yana sallama ɗaya.
Shine fa matsalolin kawai, fiti-fitin matsaloli. Sai a ce ba za mu bi su sallah ba, za mu buɗe namu. Ko kuma wannan yana sake hannu, wannan yana ɗora. Shi kenan matsalolin fa. To kaga Imamul Al-Qurtubi yake cewa in an samu irin wannan masallacin, wallazina ittakhadhu, ya ce wa yajibu hadmuhu, dole masallaci na biyun nan a rusa shi, rusau kenan. Wal man'u min bina'ihi, kuma dole hukuma ta hana gina masallaci na biyu, li alla yusrafu ahlul masjid al awwal, dan dai kar a kautar da masallata daga masallacin farko. To irin wannan maganan zaka same shi a cikin Ihya'is Sunna na Sheikh Usman bin Fodi. In an samu masallaci ga wani masallaci, to masallaci wahid a gari ɗaya bai kamata a samu jami'ani, masallatan juma'a biyu ba a gari ɗaya. To mu yanzu kowace unguwa ce a garinmu yau, kowace unguwa tana da nata masallatan, ba ma masallaci ba, ba wai garin gaba ɗaya ba. A garin gaba ɗaya nake gaya maka, sai a ce za a samu masallacin juma'a kaman 50 50 ce oke. Amma lokacin muna firamare, duka garin duka duka sai a ce ai masallatai ba su wuce uku ba duka duka. Amma zuwa yanzu an samu ci gaba ko masallaci 50 yan bidi'a. Kuma masallatan duka ba yan kucil kucil ba, kalla ma ka samu wani masallaci in dai ba babban masallaci ba, shine za a ce ya fi nan masallacin. Amma ba haka ba, wani wallahi bai wuce ɗaki ba, ɗaki ɗaya tak, wani bai wuce falo ba. Falo dai da ka sani, falo kaga ɗaki za a ce ƙafa nawa kenan? 14 by 14, wallahi bai wuce. Sai a ce kuma ana sallan juma'a gurin. Yanzu duk masallatai lokacin corona, corona dai da aka sani, to masallatan khamsu salawat an yi upgrading din su, suka koma me? Sun koma juma'a. Sai ka samu juma'a cikin garin sun zama kaca-kaca. To kaga wannan laysa minas sunna. Mu duba mai Imamu Qurtubi yake faɗa, kuma dan Malikiya ne, kuma baka isa ka kore shi a Malikiya ba ko ba wanda ya isa wallahi. Qalu la yanbaghi an yubna fil masjid fil misr al wahid jami'ani wa thalatha. Yace wa yajibu man'u thani, dole hukuma ta hana masallaci na biyu, dole dole. Yace wa man salla fihi aljumu'a, to sai ka je kai sallan juma'a a masallaci na biyu, ya ce lam tujzihi, juma'an bata yi ba. In akwai mai shakka shikenan ya je duba me aljami' li ahkamil Qur'an na imamuwa Imamul Qurtubi a juz'i na 8, shafi na nawa? 107 ke, 107, a ƙarƙashin wannan aya. To matsalolin namu kaga sun rikice mana da yawa. Dan masallaci kama dai mu muka ce gaskiya koronan nan ni ban ga wanda corona ta kama ba, a masallacin unguwanmu za mu yi juma'a, tunda masallatan an ci a rurrufe. To da suka ga za mu yi juma'a, su ma sai suka ce za su yi. To haka za ka lungu-lungu can ciki ba. To sannan kuma sai suka ɗan fito da masallacin, sai aka dawo da shi bakin titi, gurin da za a samu dai gashi na ana gani. To yadda aka gama corona, wai sai suka ba mu shawara, to ai mu ma ya kamata mu mayar da namu me masallacin juma'a dindin da ya ce to ai mu ba yan bidiya ba ne, kowa ya koma masallacin da yake sallah. Kaji mutane da ba su shawaran tsiya ko? Wai mu buɗe kawai mu ma mu dinga juma'a, ya zama ga wayancan suna yi, mu ma muna yi. Hada la yajuz.
Kowa ya koma masallacin da yake sallar Juma'a, khalas. Inda akwai masallaci, tsohon masallaci, mu tafi can mu je mu yi sallah. To mas'alar nan yana daga cikin ashratus sa'a, alamomi na tashin me? Kiyama. To wallazina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin, kawo rabuwan kai tsakanin mu'minai, kuma Allah ba haka yake so ba. Mu musulmai tsintsiya muke madaurin ki ɗaya. Wa irsada liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wala yahlifunna, za su dinga rantsuwa da Allah, in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakadibun. To sai Allah ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan ya tsaya yayi sallah irin wannan masallatan, tunda masjidan diraran ne. Sai ce la taqum fihi.
لا تقم فيه أبدا، لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
Allah ce la taqum fihi abadan. To kai ya Rasulullah, an gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam zai buɗe masallaci. Allah ce la taqum fihi abadan, har abada. Kaga wannan yana da dogon zango kenan. La taqum fihi abada, kar ka tsaya a wannan masallaci har abada ya Rasulullah. Allah ce la masjidun ussisa ala taqwa, masallacin da aka gina tubalin shi akan tsoron Allah. Wani masallaci kenan? Wasu malamai suke cewa wannan shine Masjidu Quba. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin, tun farko, to ahaqqu an taquma fihi, shi yafi cancanta ka tsaya cikin shi. Wani suka ce la masjidun ussisa ala taqwa shine masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Imam al-Qurtubi da ya kawo ayan sai ce akwai matsaloli 11, matsala 11. To matsala ta huɗu ce wa ikhtalafa al-ulama fi al-masjid alladhi ussisa ala taqwa, wani masallaci kenan? Fa qala ta'ifatun huwa masjidu Quba, wani sun ce masallacin Quba. Yace an rawaito wannan daga gurin Abdullahi ibn Abbas da Dhahhak da Al-Hasan, domin suka ce min awwali yawmin, kuma wa masjidu Quba kana usisa bil Madina awwala yawmin, yawa shi aka fara gina a garin Madina. Fa innahu buniya qabla masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga yanzu mun gane maganan farko, qala Ibn Umar wa Ibn al-Musayyib wa Malik fi ma rawahu anhu Ibn Wahab wa Ashhab wa Ibn al-Qasim, duka suna cewa la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin shine masallacin me? Masallacin Quba. To sai ce wa rawat Tirmidhi, magana ta biyu kenan daga Abu Sa'id al-Khudri, mutane biyu ne suka yi jayayya fil masjid alladhi usisa ala taqwa min awwal yawmin, fa qala rajulun huwa masjidu Quba, wani sai ce masjidu Quba ake nufi, wa qala akharu huwa masjidun nabi sallallahu alaihi wasallam, wani ce a masallacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa masjidi hadha. Okay, to kaga masjidun nabi sallallahu alaihi wasallam shi ma an gina shi akan me? Ala taqwa. Kuma qala hadha hadithun sahih. To sai ce wal qawlul awwalu alyaqu bil qissa, amma maganan farko a ce masallacin Quba shi yafi dacewa da wannan magana. To duka masallatan biyu dai an gina su akan me? Akan tsoron Allah. Masallacin Quba da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La taqum fihi abada la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin, Allah ce ahaqqu an taquma fi. Me ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. A masallacin Quba akwai mutanen da suke so su tsarkaka. Sai Allah ce wallahu yuhibbul mutahhirin, kuma lalle Allah yana son masu yawa yawa yawan tsarkaka. Mu duba a nan mutahhirin bitashdidi kenan. Mun wuce kuma Suratul Baqara, Allah ya ce me? Wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. To a can ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Muta nan kuma ka duba, wallahu yuhibbul mutahhirin. Ina bambancin mutahhirin da mutatahhirin? Mana wanda ya zo da shaddan nan na nan Suratul Tauba shine ya kasance yana yadullu alal mubalaghati wal mudawamati ala tahara. Kullun da kullun suna cikin tsarki ke, kullun da kullun. Da wannan Allah yake gaya mana dangane da matan aljanna, mun ɗauki adireshin su ko 070 2515 5700. Okay, me nake nufi da wannan? Walahum fiha azwajun mutahhara. Kaga mutahhara, mutahhara da'iman ita tana cikin me? Tsarki. Ba irin matar duniya ba, yau tana cikin tsarki, gobe kuma tana fama da kunzugu. A'a, matan aljanna ba haka ba. Yau tana cikin fushi, gobe kuma ta yadda. Ba matan aljanna ba haka suke. Kaga kenan sai Allah ya siffata su a gurare uku da cewa mata ne azwajun mutahhara. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi su mutanen Quba, wai me kuke yi ne? Yake cewa inna Allah ta'ala qad ahsana alaykum as-sanaa fi at-tuhuri fi qissati masjidikum. Allah yayi kyakkyawan yabo ga Sai ce a'a. Yawancin fadan zaka samu haka ne, ba wai ana yin shi dan Allah ba ne yake, saboda dai karatun ya fito daga hannun wane, shi kenan sai kuma su ta faɗa da shi. Amma suka ce akwai sunna kaza, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi a littafin Sahihul Bukhari. To ai kai baraka ce a ku yan yaran nan kun gi kaza, kun cika, a'a, sai ku ajiye. Ga Yahuda ma an kwaikwayi abu daga gurin su, ballanta wannan kuma daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don wannan kenan muna tare da mala'iku. Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun. Mutahharun, kaga wanda zai fara zuwa da shaddan nan, mana ya fi ƙarfi sosai fiye da inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. To su mutatahhirin yani yakunu fi awqatin muayyana, yana kasance a lokaci bayan lokaci ke, qabla ba'd al-ibadat, kafin wayansu ibadu kaman sallah, sai mutum ya yi mai tsarki, daga nan ko ba zai ƙara ba sai wata sallar. Sannan kuma in zai dawafi kuma shi mutatahhirin yana kasancewa da mai alwala ko kuma ya kasance da wanka. To amma wannan wallahu yuhibbul mutahhirin, musamman daga hadasi ko khabasi ke, kullun yana cikin tsafta tsafta. Kaga kenan Allah yana yaban me? Yana yaban tsafta. Wannan ya zo a cikin hadisin Abu Malik, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tuhuru shatrul iman.
Wannan yana cikin jerin wanda Allah mai girma da kuka yake ƙaunar su. Kaga a can inna Allah yuhibbu tawwabina, sai ya ce wa yuhibbul mutatahhirin. Anan kuma ya ce wallahu yuhibbul mutahhirin. Mun ta ɗaukan wanda Allah yake son su. To hikimar maimai shine maybe zaka iya mantawa, to ma an tuna maka ce okay, ka shiga layi bi iznillahi ta'ala. Daga cikin wanda Allah yake so, yana son muttaqi. Bala man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah yana son na huɗu muhsinin, wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. Na biyar, Allah yana son masu dogaro gare shi. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Na shida, Allah yana son masu adalci. Wa aqsitu inna Allah yuhibbu man muqsitin. Na bakwai, Allah yana son masu haƙuri. Wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu man yuhibbu as-sabirin. Allah yana son muttabi'ina lis-sunna, mabiyan sunna, ba ƴan babatu ba. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sannan Allah yana son mujahidin. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah yana son mutawadi'ina, masu kaskantar da kai. Ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum an dinihi. Duka wannan su ne wanda Allah ya ambata yana ƙaunar su. Wallahu yuhibbul mutahhirin. Lalle Allah yana son masu yawa yawan tsarkaka. To lalle mu kasance cikin tsarki, tsarki na gangan jiki, tsarki na zuciya, tsarki na harshe. Mu dinga tsarkake harshen mu daga ghiba, annamimanci, yawan surutu. Mu san abin da yake gaban mu jama'a. A maimakon yawan surutu, kai la ilaha illallah da mana. A maimakon yawan surutu, kai astaghfirullah, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. A maimakon kai surutu, kai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dole na buƙatar sai mun tsarkake gaban mu gaba ɗaya jama'a. Wallahu yuhibbul mutahhirin. Kaga idanuwan mu za su kasance cikin tsarki, harshen mu, bakin mu, gaban mu gaba ɗaya cikin tsarki, to sai Allah ya kaunace mu ke. To Allah mai girma ɗaukaka muke roƙo, Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. To sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce
أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ce afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa Ridwan. To ashe wanda ya assasa tubalin ginin shi ala taqwa min Allah, akan tsoron Allah ɗaya kenan, wa ridwanin, da kuma neman yardar Allah, khairun, ai shi yafi alkhairi, amman assasa bunyanahu Amma sai zo ya sa a block ɗin shi a nan, any moment kawai an tura ginin gaba ɗaya zai faɗa rami. Suna cewa bakin me gaba. To mutum ya je ya sa ginin shi a bakin gaba, ala jurufin harin, Kuma wanda ya kusa ya faɗi, kuma ginin yayi crack. Allah ce fanhara bihi, kawai sai ya rubza da shi a ina? Fi nari jahannam, kawai ya fada da shi a jahannama. To kaga kenan masallacin da za a gina shi akan tsoron Allah baya taɓa daidai da masallacin da za a zo a asasa mutanen da suke azzalimai. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala da ya kawo wannan, sai ya ce akwai matsaloli biyar. To amma daga cikin matsalolin ya ce mas'ala ta huɗu, fi hadhihi al-aya dalilun ala anna kulla shay ibtudi'a bi niyyati taqwallahi ta'ala. Duk abin da za a fara shi da niyyar tsoron Allah, wal qasd li wajhihi al-karim, kuma ana neman zatin Allah ne, huwa alladhi yabqa, shi ne zai dawama, wa yas'adu bihi sahibuhu, sannan ma'abocin aikin kuma shine zai samu nasara na dindindin, wa yas'adu ila Allah, sannan aikin shi kuma shi zai tashi zuwa gurin Allah, sannan wa yurfa'u ilayhi, kuma a dinga ɗaukaka aikin zuwa gurin Allah. In muka kasance mun fara aiki da tsoron Allah da taƙawa, to shi kenan aikin sai ya tabbata. Ma kana lillahi yattasil. Kenan yana kwaɗaitar da mu wannan ayan, lalle lalle mu kasance masu yin ikhlasi cikin fara ayyukanmu. Kada ya zama niyyar mu mu cutar, ko kuma kada ya zama niyyar mu mu tara kuɗi. Ya zama niyyar shine an yi dan Allah. Ka duba wasu masallatai sun zama kawai source of income ne, source of income. Duk abin ya taso ya ce to a raba kan masallatai. Ya oke, muna da masallatai kaza, to kaga ku masallacin ku za ku kawo 10,000 saboda babban masallaci ne, wannan masallacin 5,000, wannan masallacin dubu kaza. To an raba akan masallatai 50 ɗin nan, ai kaga masha Allah. Eh, za a ce an ba ku sati ɗaya ku tattaro, ku tattaro. Ka samu sun yi shi dan Allah, sai ka rasa ma ta ina suke samun kuɗin, ta ina suke samun kuɗin. Maybe wasu 'yan tsiraru ne kawai, sai kai kawo 1,000, kai kawo 1,000, an gama, an gama. A masallacin mu akwai lokacin da aka nemi taimako, ana so a sai sabon janareto, wancan ya lalace. A take wani ya ce to kai ka ba mu 10,000, kai ka ba mu 5,000, kai. A take sai aka haɗa wajen 75,000. Bai wuce mutum huɗu biyar ba. Ce okay, okay, haka ne, mu za ku bar mu kawai da ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. E to ni ma ga nawa, duk da cewa ba yawa. Kaga ko? Amma wasu masallatai ne wannan generator sai an yi kusan wata 5 wallahi ana neman taimako. Wata 5 wallahi ana nema, kuma ka rasa kuɗin ina yake shiga, ina yake shiga, Allahu alam. To kaga kenan dole abin da aka fara dan Allah shine zaka ga ya kai gaci. Amma abin da ba fara dan Allah ba, sai ka ga cewa an tara kuɗi, an tara kuɗi, aikin bai je ko ina ba. An zo an yi launching, an yi launching, aikin bai kai ko ina ba. An tara rodi, an tara rodi, sai a ce wai an yi ruwan sama ne, ruwa ya gudu da rodi. Useless. Kaga wannan maganan ne hankali zai iya kamawa? An siya rodina an ajiye, amma ruwa ya gudu da shi. To don nan aka samu wasu masu kuɗin sun gane wai aikin nan suwaye suke kai, bai dai dinga ba da kuɗi ba, ya fi yadda ya zo ya direct labor. To don nan mu dinga jin tsoron Allah akan al'amuran da za mu fara. Za a buɗe makaranta ne a assasa shi akan me? Tsoron Allah, ba akan a assasa don mu tara kuɗi ba. To wannan yana daga cikin abubuwan da yake yana faruwa cikin al'ummar mu. Da yawa zaka ga an zo an assasa makaranta, amma an assasa ta ne akan me? A tara kuɗi kawai. Kuma su wanda suke karantarwar nawa ake ba su? Sai ka samu ba wani kuɗin a zo a gani ba ne. Su dai maslahan shi director da makarraban shi kawai, maslahan su ne kawai. Amma su malaman da ya zo su ta wahala, amma kuma ɗan abin da za a ba su bai kai ba. To sai zuwa can ƙarshe ka ga makarantar ta lalace. Makaranta ta lalace. Duka duka ba za a ce ta wuce shekara 30, shekara 40, khalas, ta ruguje.
Amma wanda za a assasa ta ala taqwa, sai kaga tafi haka, tafi haka. To lalle ayan tana karantar da mu me? Ikhlasi da tsoron Allah. To sai Allah mai girma ɗaukaka ce la yazalu.
لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم.
Allah ce la yazalu bunyanuhum alladhi banaw, ginin da suka yi na masjidan diraran ba zai gushe ba, allazi banaw ribatan fi qulubihim, yana cikin shakka a cikin zukatansu. Allah ce illa an taqatta qulubuhum, sai dai face in ma ransu zai fice to sai dai ya fice, amma ba za su gushe ba da wannan cuta ta cutar mai shakka a zukatansu. Allah ce wallahu alimun Hakim, kuma lalle Allah mai yawa yawan hikima ne, mai yawa yawan ilimi ne, kuma mai yawa yawan hikima ne. Da wannan kaga cuta ta rai ta kama su ke, kuma Allah ya sanya musu uquban haka, sai dai zukatansu, sai dai rayukansu, ko sai dai illa an taqatta'a qulubuhum, sai dai zukatansu su yayyanke su mutu, amma suna tare da wannan bakin ciki. Sai Allah ce inna Allah wallahu alimun Hakim. Inna Allah
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
Wannan aya ta 111 kenan, 111, 100 da sha nawa? Da 11, 111. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum. Allah ya siya daga gurin mu'minai. Kenan akwai kasuwanci irin na duniya, okay, akwai kasuwanci kuma irin na lahira. Mu duba wannan sosai. Wannan ayan ta ciko, ta kawo mana arkanul bai, rukunan kasuwanci. Dama kasuwanci me ake buƙata? A samu mai siya ɗaya, a samu mai siyarwa. Wannan karatun ma ba sai mutum ya je makaranta ba ko? Kawai ranar kasuwa ka duba ko ka shiga cikin kasuwa. In kana so ka sai abu, akwai mai kayan ko? Sannan kuma akwai mai siya, sai kuma akwai mai kuɗin siya. Aha. Sai kuma akwai siga, nawa nawa ne? Zai ce ɗari ɗari ko muri muri ko menene. To sai kuma yarda. To yanzu mu duba ayan nan. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya siya daga gurin muminai. Yanzu waye mai siya kenan? Allah. Sannan kuma akwai siga, inna Allah ashtara, Allah ya riga ya siya. Kaga wannan shine siga ke. To su waye masu siyarwan? Ce minal mu'minina, Allah ya siya daga gurin muminai. Uku kenan, mun samu mai siya, mun samu mai siyarwa, mun samu kuma siga. Sai mai rage? Me kayan siyarwan? Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya sai rayukansu da dukiyoyinsu. To kuɗin fa? Sai ce bi anna lahumul janna, Allah ya ba su aljanna. Kaga kasuwanci ya cika kenan. Yanzu kuɗin ba wai irin kuɗin duniya ne zaka zo ka kwana a kasuwa, sannan a ƙarshen ƙarshe duka riban da ka samu 5,000. Kasuwancin lahira baka taɓa haɗa shi da kasuwancin lahira. Da wannan suratul Juma'a Allah ce ƙarshen suran, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Wa idza ra'aw tijaratan, tijara da me?
Na duniya. Aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Allah ce qul ma inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara. Abin da yake gurin Allah fa wallahi baka taba hada shi don dan kankanin kasuwanci. A lahira abin da zaka yi kaɗan sai ka ji yafi ƙarfin duniyan ma gaba ɗaya. Gaba ɗaya fa, ba wai kuɗin da yake garin wawa ba fa, ba kuɗin da yake bargo ba fa, yafi ƙarfin duniyar gaba ɗaya. Raka'atul fajri shikenan khairun min ad-dunya wa ma fiha. Yanzu ana ƙirga masu kuɗin duniya, kaga za a ce wane yana da dala biliyan kaza, eh wane wane. Don an kawo ka matsayinka na talaka, a ce duk wayannan matsiyata ne, duk ka bi su arziki. Kai da kai raka'atul fajiri raka'a biyu kadai, irin su Bill Gates ɗin nan masu kuɗin duniya, duk kaya matsa su, duk matsiyata ne. Ko ba ka yadda ba? Dole ka yadda mana, domin raka'atul fajri khairun min ad-dunya fa. Yanzu duk kuɗaɗen nasu a tattara, kai kana gaban su. Inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum, Allah ya siya rayukan mu'minai, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, bi anna lahumul janna, akan Allah ya ba su aljanna. To me suke yi? Yuqatiluna fi sabilillah, suna yaƙi ne don ɗaukaka kalman addinin Allah. To kaga babban aikin da suke kenan, Allah ya siya. Da wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullun nasi yaghdu, mutane suna fita da sassafe, fa ba'i'un nafsahu, akwai wanda zai siyar da ran shi, fa mu'tiquha, wani kuma ya yanta kanshi daga wuta, aw mubiquha, wani kuma ya hallakar da ran shi. To haka mutane suke sinfi sinfi. To wannan lalle mu gane fa rayuwar can ita ce asalin rayuwa jama'a. Wannan rayuwar kawai buji-buji shine ana buga-buga ne kawai ka dan samu abin da zaka ci shikenan, amma asalin rayuwa wallahi tana can. Amma dai ba lalle mutum ya gane tunda dan adam ne. Wa ma summiyal insanu illa li nasihi. An ce man dan adam ne insan saboda ina da yawan mantuwa. Ce ka dan samu to kai hidima ga addini, khalas. In dai ka samu to kai hidima ga addini, ga talakawa ka yalwata musu, to shine ka samu riban me dukiyarka. Amma in ba haka ba, ƙarshen ƙarshe ma agna anni maliya halaka anni sultaniya khuzuhu faghulluhu thumma aljahima sallu. To Allah yake cewa su wayannan mu'minan da Allah zai ba su aljanna, me suke wa Allah? Fayaqtuluna bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah, suna yaki dan ɗaukaka kalman addinin Allah. Man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah. To fayaqtuluna, fayaqtuluna, mana su ci nasara akan kafirai ke, shine yaqtuluna wa yuqtaluna, ko kuma su kafirai su ci nasara akan su. Kaga mun kadan canja wasali ba zai baka ma'anan daidai ba. Fayaqtuluna yani yaqtuluna al-kufara ke, ko kuma wa yuqtaluna, su kafirai su ci nasara akan su. To Allah ya siye rayukansu da dukiyoyinsu kawai aljanna. To akwai abin da yafi wannan sauƙi kuma. Yanzu muke karanta da mata abubuwa dozin ɗaya da zai baka ɗaukaka gurin Allah. Ban san ko kuna da WhatsApp group ba. Yawancin karatun da yana ɗora shi a WhatsApp group daban-daban daban, kuma abin mamaki har daga ƙasan waje, kamar daga Niger, Burkina Faso, wai suna son karatun da ake yana ce okay, okay. Har sun buɗe group yanzu ana yi kawai sai ya ce to fit, kuma sai suna saurarawa. Ce okay, to kaga wasu daga can suna amfana daga ƙasan waje fa, wani kuma yana nan shi yana ce ba fa'ida. Ce okay, ko shi baya ganewa. To baka je makarantar allo ba za ka gane? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To da wannan ka duba me yafi wannan? Ce ala ukhbirukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum Wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal fidda wa khairin lakum min an talqaw aduwakum, shine wannan ko? Fatadribu a'naqahum, shine fayaqtuluna ken. Aha. Sannan kuma wa yadribu a'naqakum, shine wa yuqtaluna ken. Ba zan ga muku abin da yafi wannan ba? Suka ce bala ya rasula, ce zikirullahi ta'ala. To kaga shi muna barar da ladadakin mu da yawa. Yawanci da yamma sai ka samu an zauna ana shan shayin buzaye, ana ta hira, maimakon a kama mai zikiri ko ka shiga khalwa. An gane khalwa? Yau ka dan ware ka ta ambatan Allah. Kamar yawanci ba ma iyawa, mun fi zai san a zo a ta hira, a ta hira. To kaga ambatan Kaga Attaura tana gaban Injila. Da wannan duk wanda ya kasance yana da girma, Allah yana bashi girman shi. Kamar yadda Annabi Musa yana gaban annabi wa? Yana gaban Annabi Isa. Attaura tana gaban me? Injila. Allah mai girma da kaka farkon suratu Ali Imran, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata, sai ce wal injila. Kaga at-taura sai injila. To sai Allah yake cewa wal qur'an. Kaga at-taura, injila, al-qur'ani, duka wannan gaskiyan Allah ne. Magana ce ta gaskiya, kuma alƙawarin Allah gaskiya ne. Mana duk wanda ya fita jihadi khalas, sai aljanna. Allah ce wa man awfa bi ahdihi min Allah, ai babu wanda ya fi cika alƙawari fiye da Allah. Mana alƙawari cika shi siffa ce ta Allah, alƙawari cika shi siffa ce ta muminai, alƙawari cika shi siffa ce ta ibadur rahman, alƙawari cika shi siffa ce ta al'abrar, alƙawari cika shi siffa ce ta muttaqun. Naga mun yi karatun na ko wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, alƙawari siffa cika shi siffa ce ta annabawa. Allah ce to fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, ku yi albishiri da cinikin da kuka yi da Allah mai girma ɗaukaka. Kaga kenan akwai cinikayya irin na lahira kenan, akwai cinikayya irin na duniya. To kada ka kasance kawai kai ka dinga cinikayya irin na me?